Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
To, barkanmu da dawowa. My lecturer, bari mu dubi Pi. Matsayin shi na fasaha gaba. In ka lura da yadda Nicholas ya yi bayani, ai ya faɗi abubuwa da ake prediction za su faru nan gaba da sauransu. Akwai tambaya da na so in maka a ƙarshe, amma zan dawo da shi saboda yan lokaci. Menene bambanci tsakanin Pi da Pi Network da sauran cryptocurrencies kamar Bitcoin, Ethereum da sauransu? Me bambancin Pi?
Na akwai bambance-bambance da ɗan dama, to amma ba mu ɗauko muhimmai daga cikinsu. Na ɗaya, Pi Network an gina shi based on ecosystem, kamar yadda har gobe founders nashi suke faɗa. Sannan na biyu, an gina shi akan KYC. Wannan KYC ɗin yana magana akan duk mutum, duk wallet ɗaya mutum ɗaya. Baka isa ka mallaki wallet sama da guda biyu, baka isa ka mallaki wallet sama da guda ɗaya a cikin Pi Network ba. Sannan na uku, sun yi shi ne a matsayin digital economy na duk duniya gabaki ɗaya, wanda yake ɗauke da mutane a yanzu sama da mutum miliyan 60 a cikin shi. Saboda haka, sannan kuma sun yi shi based on non-conformist, wanda ba a zama a shirya ƙarya a cikin shi, ko a shirya cuta, ko a shirya damfara a cikin shi. To wannan kaɗai muka ɗauki guda uku nan, shi kaɗai ya bambanta shi da
Kuma za mu iya cewa kuma kuɗi ne.
Ai dama shi ya riga dama kuɗi ne dama ya gaba ɗaya.
Ai misali, ai muna maganar bambanci ne. Tunda Bitcoin sai ka canza.
Yawwa, sai ka canza.
Ethereum ma sai ka canza. Sauran ma sai ka canza. Amma shi Shi kuɗi ne, baya buƙata ka canza
kuɗi ne. shi. Baya buƙata ka canza. Kan kuɗi bai isa ya zama kuɗi sai ya haɗa dukkan wasu buƙatu da kuɗin yake yi, ya haɗe su, ya dunkule su a ƙarƙashin shi. Zai iya shiga can, ya fita can, ya shiga can, ya fita, duk a ƙarƙashin sa shine kuɗi. To kuma fa kaga ya riga ya haɗa wannan. To shine abin da mutane ya kamata a ce su ƙara fahimta. Akwai wani abu guda ɗaya, shine abin da mutane ƙasashen duniya suke magana, kaman banking committee, Senate na US American Senate Banking Committee, ai sun yi passing bill, ina ga yau kwana 3 ko 4, akan Clarity Act da ya danganci based on cryptocurrency da ake so a mai daurin gindi zama na dindindin, kamar yadda America ta sha alwashin cewa za ta zama duk duniya ba a isa a wuce ta a ɓangaren cryptocurrency ba, kada China ta zo ta ƙwace mata. To sai suka yi maza suka yi wannan passing bill, aka yi passing, aka yi voting, 16 votes ne ina ji, sai ya zama na 16 ne ko nawa ne votes ɗin dai, an dai pass ɗin, an dai winning da wanda suka yi voting yes 16 votes, wanda suka yi voting no 9 votes. Kuma kaga wancan nasu yes ya zama yayi rinjaye. To abin da mutane ake so su gane guda ɗaya, ana ta magana akan stable coin. Dukkan ƙasashe da America da su kansu su Morgan Stanley da sauransu, dukkan manya-manyan masu kuɗi na duniya da manya-manyan guraren hada-hada kuɗi na duniya da ƙasashen duniya suna so menene? In an tafi a cryptocurrency a mata tufka da warwara gaba ɗaya, a tifke ta ta haɗe a guri ɗaya, an gama tantancewa, to suna so a tafi a stable coin guda ɗaya. Har yanzu akan stable coin ake, har yanzu, har yanzu kuma har yanzu akan san wane da stable coin ɗin. Dala da yayi ga ta nan tuntuna akwai ta, stable coin ce dama akwai ta, USDT ga ta nan ko USDC duk ga ta nan stable coin. Bitcoin dai ba stable coin bane, Ethereum haka, XRP ba shi bane ba, duka wannan ku yawwa. To har yanzu ana magana wanne ne wannan stable coin ɗin, har yanzu wanne ne? To kuma abin da mutane ya kamata su gane, akwai abin da ake cewa tokenization. Mutane su san me kalmar nan tokenization a abin da ya danganci ɓangaren kuɗi, hada magana kuɗi. Tokenization yana magana Wani adadi ne da aka yi zama an ƙididdige, an ƙirƙire shi a zama a ƙididdige yake, ba zai taɓa canjawa. Wannan shine tokenization. Ya zama an tunkushe shi a guri ɗaya, ya zama wannan abin adadin nan yana nan, kowa ya san adadin, ba zai ragu ba, ba zai ƙaru ba. Yauwa, duk abin da aka je aka dawo yana nan yadda Yauwa, yana nan, a tsaya a wannan.
Aka ce biliyan kaza.
Yauwa, kuma duk wanda yake da adadin wannan, yake da wani adadi a cikin wannan abin, iya adadin da yake da shi an sani yana da shi.
Kaga duniya an riga an san adadin, Ba kamar wanda muke shi bane yanzu, ba a san
Yauwa, an riga an yi program, yauwa. Ba a san adadin shi ba. To an riga an yi programming ɗin wannan. To sai ya zama na ake so duk da haka a samu wa duniya wannan kuɗin ya zama na kuɗin bai ɗaya ne, amma menene? Based on tokenization, based on tokenization. Shi yasa kuma mutane suke magana wai yawan Pi Network, ai total supply ɗin shi 100 billion ne. To in ka lissafa mutanen duniya kana wasu 100 billion nawa za su da za kuka ji mutum yana magana, a'a, to wani liquidity za a sa mai har ya ba zama yayi daraja? Wa ya gaya maka magana liquidity ake? Shi fa yanzu daga cikin tsarin shi da ya zo da shi, yanzu kai ne nan Salinga, a ce duk wani kana ga ka gidan rediyo ne da kai, duk wanda zai shigo gidanka ya program zai biya ka
da kuɗin da
Sai ka ce yau waye kana ƙarƙashin ecosystem na Pi Network, gashi nan ya je ya shiga, ga kuɗin da za a biya ka nan, ya je ya biya da wannan kuɗin.
Kamar yadda zai zo ya ga rate ɗina. Haka in ya shiga zai ga ba da naira
Zai je ba da naira ba, yauwa. To da wannan kuɗin, adadin kuɗin da ka bayar shine wannan kuɗin da ka sa a ciki, shine token naka, kai za ka iya kire shi ya zama under Pi Network. Kuma mutane su gane, duk da su wanda suke harkar cryptocurrency tuntuni da wanda suke yanzu, su gane shi ba Pi Network, za ku ga ecosystem ɗin nashi sai dai a je a canja abu a ƙarƙashin shi da shi, ba wai a canja shi shi ya zama da wani abu ba, sai dai shi ka canja da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ya zama
shi za ka yi inkiya. Pi kaza to ya kama nawa?
Ya kama nawa?
Pi kaza ya kama, ka ce dala kaza. Sai dai ka ɗauko daga Pi ɗin.
Alhamdulillah.
Kamar yanzu ka shiga shagunan aski, muna da farashin salin da yanzu akwai wanda suke teloli ne suna karɓan Pi.
Duk kuna
Akwai wanda suke aski ne, kaga token ɗin suke suna karɓan Pi.
To duk irin wannan sai ya zamana shi ya ce to duk kowane kamfani misali in ka shigo za ka ƙirƙiri token naka, za ka zo ka kawo shi cikin ecosystem, wanda zai yi abu a gurin ka zai juya Pi Network into wannan token naka, zai mallaki token ɗin kamfanin ka. In ya tashi buƙata zai siya abin shi, zai siya da token ɗinka, kai kuma naka.
Yanzu ba muna gidan sama bane? In muka gama program ka leƙa can, zaka ga wani mai shayi da Indomie da kwai da kaza da kaza. Kana nan zaka kira waya ka ce da Allah Indomie da kaza da kaza da kaza Pi nawa ne, zai ga maka.
Sai a rubuta.
Sai ya turo maka da abin da shi kawai ka tura Eh, ka gani?
mishi. Sai a kuma daga
To abin da duniyan
To shine abin da mutane sun kasa ganewa. To yanzu abin da ke faruwa, ga kuma uwa uba, tambayar da ya kamata mutane su yi wa kansu: duniya yanzu aka tattara gabaki ɗaya kuɗin da ake bin duniya, kowace ƙasa gabaki ɗaya, ya kai dala triliyan 337.